Ya yi kyau Azima. Ai ba tafiya zaki ba, zama zaki mu ci tare.
Na ce ai ba zan iya cin abinci da kai ba.
Saboda me? A to in dai haka ne kin sa wani abu a ciki, shi yasa ba ke so mu ci tare.
A'a Alhaji, me zan sa kuma a ciki?
To ki zauna mu ci tare. Yawwa, oke ba. To, kawo cokali. Je ki kawo min ruwa. Azima! Azima! Azima!
Azima, sha lafiya? Me faru? Azima? To, Allah ya sa dai abin da ya faru lafiya ne. Saboda ni ban taɓa ganin irin wannan ba. Ba ta mun magana ba.
Barista, a gaskiya ni ban ji daɗin yadda takardun nan suka samu jinkiri ba. Kaga abin nan ya daɗe, kullum na tambaye ka sai ka ce gobe, wata ɗaya, sati biyu. To ni abin nan ya ishe ni, gaskiya ban ji daɗi ba.
Amma yadda nake maka bayani, kar ka damu, Allah da ba za ka ga haka ba. Abin da nake so ka gane Alhaji shine, ka san wannan abin ina bin shi a hankali ne saboda in samu in compiling maka abubuwa. Amma in Allah ya yarda kar ka samu damuwa. Ina sa ran
Barista, kullum haka kake cewa. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda. To yaushe? To ni gaskiya ni ba na son wannan abin ya wuce ƙarshen wannan watan takardun nan gaskiya.
To, tun da muke da kai Alhaji na taɓa disappointing ɗinka? Saboda haka tun da na ce ka bani time, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari zuwa ƙarshen watan nan kafin a kai ga wani abu ma insha Allah za ka gansu.
Ka yi fa alƙawari barista.
Tun da muke na taɓa maka alƙawari na saba ne Alhaji?
To shi kenan.
Shikenan.
Sai ina sauraron.
Thank you. Sai mun haɗu.
Kamba la.
Farida.
No?
Kin ga yanzu kin kusa kammala karatunki. Na san dai daga kammalawa ki sai maganar aure. Ko?
Ai abin da ya fi dacewa da ita kenan. Idan kika kammala karatunki sai ki aure, in ya so daga nan sai a ɗora ki ci gaba da karatun.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimake ka.
Na'am.
Akwai matsala babba.
Me ya faru?
Barayi sun shiga gidan Alhaji Wada. Sun ji mishi mummunan rauni.
Me ya faru haka? Ko sai Allah. Amma yanzu ya Alhaji Wadan yana da rai ko kuwa?
Yanzu haka yana kwance a asibiti. A kwance.
To.
Amma an sanarwa hukuma ne?
Ba mu sanar da
Ba mu sanar da su ba, muka ce bari mu zo mu sanar da kai.
To kun yi tunani mai kyau, kada a sanar musu. Mu haƙura har lokacin da ya samu sauƙi, saboda bayani daga bakinsa zai fi ba da fa'ida. Menene ya faru haka? Wa ake zargi da wannan aika-aika?
Eh, muna zargin kamar akwai sa hannun 'yar aikin gidan shi.
'Yar aikin gida?
Eh, ko baka ba?
Haka ne.
Ba a dai sanarwa hukuma ba ko? To ku je. Ku koma asibitin.
A huta lafiya.
Yawa.
Baffa.
Na.
Me yasa ka ce kar su sanarwa hukuma?
Ha, ke ma baki yadda ni hukuma ba ne?
Ba haka ba ne, na yadda 100%. Amma naka shari'a ne, su kuma hukuma za su iya bincike tun daga lokacin da aka ji masa raunin har zuwa lokacin da zai warke ko ya mutu. Kamar yadda suka ce suna zargin 'yar aikinsa. Kaga idan da hukuma a ciki shine za su bambance da sa hannunta ko kuma ba sa hannunta.
Shi ne maganar gaskiya, ya kamata hukuma su shigo cikin wannan al'amarin.
Hukuma za ta shigo, ku kwantar da hankalinku. Abin da nake faɗa a nan, Allah ya bashi lafiya. Bayani daga bakin Alhaji Wada zai fi sauƙaƙe al'amura. Kun fahimce ni? Yauwa.
Na zo maganan kuɗi na yau kan ƙarere yadda kake min ya riga ya ƙare. Na zo maganan kuɗi na, billahi la ilaha, kai ka san dai sani da ake bani ba kyauta ake bani, kuɗi nake sawa nake sayowa. Saboda ko ka bani kuɗi na ko kuma mu shiga cikin ɗaki mu ɗebo kayan ɗakin matarka mu je mu sayar don mu wani.
Ka dakata! Wallahi tallahi ba gardin da ya isa ya shiga min ɗaki ya taɓa min kaya. Wallahi babu, ba ni na ci muku ba, shi ya ci muku, shi zai biya ku, ba abin da ya dame ni. Lokacin da nake ce mishi kai ya ci bai saurare ni ba, shi zai biya ku, ba wanda ya isa ya shiga min ɗaki.
Wato ka zama mijin hajiya ko? Sai abin ta ce maka. To ba zai yiwu ba, barin gaya maka.
Ba ruwanku da matata. Ni na ci kayan ku, ni za ku wa magana.
Malam, ka tsaya ka ji maganar da zan gaya ma. Wannan kaya da ake ba yan kwalli ba kyauta ba ne, da ka karɓi buhun masara na, ba ka ban kuɗin ba, ka karɓi buhun shinkafa na, ba ka ban kuɗin ba, gobe da me zan je kasuwa? Ko an gaya ma kyauta ake ban kayan kwalli, dole ka bani kuɗi na.
A yi haƙuri, zan biya.
Bari ki gani tukunan mu.
A'a, dan Allah.
A kai kul kar ku kuskura ku shiga min ɗaki.
Ya ba za mu shiga ɗakin ɗauka kaya ba.
Ga wanda ya ci muku bashi ka tsare shi ya biya ku.
To bari in gaya maka, billahi la ilaha illa huwa, ni malam Garba baka sanni ba ne.
Na gaya ma.
Yau wannan shine ƙarshe. Daga nan zuwa jibi, wallahi in baka ba mu kuɗin mu ba, za mu zo nan gidan, wallahi za mu maka wulaƙanta da baka tsammani ba. Bari in gaya maka.
Na gode, Allah da kafin lokacin.
Allah kai mu.
Na gode, insha Allah ba zai ba, na gode.
Kar ka yadda bai wuce ka fa. Ta.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me tai kama. Wannan wani irin bala'i ne. Ga abin da nake guje maka kenan, kar ka ci bashin mutane, kar ka ci bashin mutane, ka je ka ci. In na ce maka kar ka ci, ai dan uwana zai biya, wai wai ga irin ta nan an zo har gida ana ma wulakanci.
To yanzu me kike ganin mafita?
Mafita yana gurin ka, kai ka san yanda zaka kai ka ci, duk inda zaka shiga ka shiga ka fito ka ba su kuɗin su, ba abin da ya dame ni.
Na shiga uku. Shikenan, bikina da nake cewa za a irin na 'yar gidan mai gari ba za a yi ba? Ba M Inuwa, ba M Sharif. Na shiga uku ne.
To yanzu kina nufin ba shawarar da zaki bani?
To, shawara kenan, ka je ka ɗauki sauran gonarka da ya rage ka siyar ka ba su kuɗin su.
Ai gaya miki ne ban yi ba saboda na san na gaya miki zaki ta mun ihu. Gonan nan na daɗe da sayar da ita.
Ka siyar?
Kuɗin adashin mutane duk na karɓa na tattara na bashi. Hatta kayan yarinyar nan da muke tattali na auren ta ni da ke na haɗa na sayar na tura mar kuɗin.
Wannan wani irin jarabawa ne, wani irin fitina ne.
Baba, kayana.
Ina so na farko ku fahimci cewa zaman da muka yi da mijinki, mahaifin yarinyar nan, zama ne wanda dukkan ku kun sani. Don haka wannan bincike da ake yi wanda ya sa na ƙi amincewa yarinyar nan ta tafi wajen 'yan sanda, to abin ya ci tura. Don haka na kira ku in ji menene gaskiyar al'amari akan wannan zargi da ake mata.
Ranka daɗe, na tambayi Azima, na yi ta gaya mini ko da Anita wannan lamarin, ta ce ban da ita a ciki. Ba yin tambayan da ban mata ba, ranka daɗe.
Haka ne. To ke kuma me kika sani game da zargin da ake miki?
Wallahi tallahi ba ni na aikata ba.
To amma gashi gari duk ya ɗauka ke ake zargi, Azima.
Wallahi tallahi ba ni na aikata ba. Na je gidan da na mishi aiki. Shi ne ke nema na zumuncin da yake tsakanina da shi. Yake nema ya shigo da wani abu daban, shi yasa na yanke shawara in bar aiki a gida. Shi ne washe gari da safe nake jin wannan labarin abin da ya faru. Amma wallahi ba ni na aikata ba.
To shikenan, ya isa. Za ku tashi ku koma yanzu. Amma ku sani zan ƙara neman ku. Ba kuka za ki ba, zan ƙara neman ku. Kun ji ko?
Kuma abin da zan faɗa miki, ke kika haifi Azima. Ki je ki bincike ta sosai akan binciken da kika yi a baya. Kin ji?
Ranka daɗe, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara girma.
Ya iyali? Ya aka ji da hidima da jama'a?
Yawa, sannu da shigowa. Na fito lafiya? Lafiya lau, alhamdulillah. Yawa.
Gaskiya mai anguwa, na zo in gaya ma wata magana ne. Wannan abu da ya faru a wannan gari namu, wannan ɗanyen hukunci da aka yi akan Alhaji Wada, bai kamata yallaɓai a matsayinka na shugaba ka sa ido muna kallo wannan al'amari na gudana ba. Don haka ya kamata mu kai wannan al'amari ga hukuma.
To, tambayar da nake so in maka, ka san matsayina?
Na sani yallaɓai.
Ka san cewa hukuma ne suka ajiye ni a nan, aikin hukuma nake yi?
Na sani yallaɓai.
To menene naka na tada jijiyar wuya akan wannan? Su waye suka bani wannan matsayin nawa? Ina so ka bani wannan ansar kafin mu ci gaba.
To amma yallaɓai, wannan al'amari fa dole ne a miƙa wa hukuma don ta ci gaba da bincike a kai. Duk da wannan yarinya ba wai an ce ta aikata ba ne, zargi ne, amma dai hukuma ta yi bincike.
Aba Alhaji Sani, ka zage ka zage kana ta magana, ba za ka yi haƙuri ba. Misali fa Hausa sun ce bin na gaba bin Allah.
Ba shi kawai ni in gaya mishi usulin shi, in gaya mishi cewa su baƙi ne a garin nan.
Yallaɓai, abin har da gori ne? To ranka daɗe, matsayin ma za ka faɗa sai dai ka faɗa. Amma ni wannan al'amari ba sai na kai gaban hukuma. Kaga tashi na, a huta lafiya.
Ɗan adam kenan.
Ai wallahi talaka bai iya samun wani ba. Ai dan kai ne kawai da na so na tashi ne kwaɗa shi da mari wallahi.
A'a, ba sai ka taɓa shi ba, magana kawai ya ishe shi. Ka san irin waɗannan ba za su taɓa gajen turakin Kongo ba, ba za su gaje shi ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan ai rainin wayo ne, yallaɓai.
Rainin wayo ne.
Haba.
Lokacin da kakansu ya zo garin nan, ƙwayar hatsi ƙwaya ɗaya bai mallaka ba. Haka ya zo ya samu kakanmu, ya dinga mishi kuka, ya dinga mishi kuka a garin nan. Kakanmu ya ɗauki muhalli ya ba su, yake ciyar da su, ya nema wa babban ɗansa aiki. Amma kaga shi wannan yanzu ya zo, ni yake so ya zo ya har da buɗan baki cewa na zo in gaya maka magana.
Allah huce.
In hukuma sun ajiye ka, ai sai haƙuri, sai ka bi yadda suka ce ka yi.
To ka gani.
To.
Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Azima, kin ji ku abin da yake ta faruwa? Wai ma dan Allah me ya sanadiyan barin ki aiki gidan Alhaji Wada ne? Kuma gashi a ranar da kika tafi a daren rana aka zo aka mishi mummunan fashi. A yanzu haka ma yana asibiti rai a hannun Allah. Kuma maganar har an kai ta ga 'yan banga, kuma sunanki nake ta ji a cikin kes ɗin.
Fashi?
Sosai ma kuwa.
Ni kuma me zai haɗa ni da fashi? Wallahi tallahi ne ban san da maganar fashi ba. Ba hannuna a ciki, wallahi ne ban san.
Ba hannunki. To me sanadiyan barin ki gidan? Me ne asalin dalilin ki na barin ki aiki gidan?
Na bar gidan Alhaji Wada ne ba don komai ba, sai dan ya buƙaci wani abu a wurina. Ni kuma gaskiya ba zan iya yi mishi ba. Ganin in na yi wannan abun, mutuncin da yake tsakana da shi zai zube. Amma wallahi tallahi ba hannuna a ciki, wallahi ba hannuna.
Wani abu? To wannan ko wani irin abu ne, ko za ki iya faɗa min abu?
Ba Sajida, wai me yasa kike da yawan shishigi ne? Me damuwanki ne? Na ce miki ba hannuna, ba hannuna a ciki. Haba.
Allah ba ki haƙuri. Ni dama kawai na zo ne in duba halin da ke ciki, don haka ni na tafi. Allah ba ki haƙuri.
Gaskiya ba zai yiwu. A zahirin gaskiya ni ba zan iya ci gaba da baka bashi. Ko da yaushe zaka zo karɓi bashi, ka karɓa jiya, ka karɓa shekaran jiya, ya kake so ni idan na je kasuwa ya zan yi da su? Da haka in zaka kawo kuɗi a baka kaya ka kawo kuɗi, in ba za ka kawo kuɗi ba gaskiya ni ina baka haƙuri. Kar ka ce na maka rashin kuɗi. Gaskiya.
Haba Malam Sa'idu, me yasa kake da gazan haƙuri ne eh?
Ba magana gajan haƙuri ba ne.
Yau da kuɗi na to a ƙuguna, ina da kuɗi sosai yau a jikina.
A'a ba
Allah. Abin da ka saba ban za ka ban yau kuma ka haɗo min da katon ɗin Indomie.
Allah.
Allah. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah sa.
Ofisa.
Ba mu lemo guda biyu da Allah.
To zauna
Coke da Fanta, kai wanne zaka sha? Ka haɗa mana da kafin biskit guda ɗaya.
Zauna zauna.
Yo Allah.
Wayo.
Ai, saurara abin da muke faɗa kake yi?
Eh ba da ku nake ba fa. Ka na zo siya fa.
Kai. Zo nan. Ka zo nace.
Malam Idris. Malam Idris. Ka kawo min kayan nan.
In kai wasa zan fuffuske maka wannan gashin naka.
Ina sai mun maka aski da kwalba.
Da Allah ku yi haƙuri ya yi.
Ka zo kana tara iska a shago?
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Duba shi da Allah.
Gaskiya kana tara irin wannan za mu daina zuwa shago.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Kai da ganin ka ba mutumin arziki ba ne, da ganin wannan shigar da kai. Kai ba mace ba ka je ka wani daura zani ba in yamur ba.
Jibe shi.
Duba shi da Allah. Nonsense. Kai wannan ban yarda da shi ba.
Gaskiya kana tara irin wannan shago za mu daina.
Ka zo kana tara marasa sana'a.
Ku yi haƙuri ofisa, ku yi haƙuri.
Da ganin wannan mai laifi ne.
Ku yi haƙuri.
Irin yan iskan nan ne fa.
Wannan haka
Ba su da sana'a.
A yi haƙuri ofisa.
Na ce ka kamo ko ka zo ka kawo.
Ka yi haƙuri wannan da
Ka san Allah wannan da ganin shi ban yarda da shi ba. Zan kuma sa ido a kansa. Mugun dan iska ne da ganin shi. Wallahi sai mun ɗauki mataki a kan shi. Duk inda ya sai mun bi.
Wannan haka za a yi.
Kai. Wallahi na da har ka razanar da ni.
Wani irin razanar da ke nai? Na je nan shagon Malam Sa'adu yin siyo mana kayayyaki, kawai na ga wa'insu 'yan banga suna wani irin maganganu.
Wai me suke faɗa?
Wai an tara wani mutum a layin nan an mai fashi, kuma suna tunanin ko zai mutu ne ma ko ba zai rai ba dai gashi nan dai.
Fashi? To kai ina ruwanka? Ina ruwanka da maganan da suke yi? Tun da dai ba wai sun ce da kai suke yi ba, ai ba abin da ya dame ka da maganan su, ko ba haka ba?
Eh to, suna ɗan nunnuna ni ne, suna ce min irin shigar da nake ɗan iska ne ni, something like that dai. Ni abin da ya damun wani iri, har suna cewa su aske min gashi. Ni ɗan iska, wannan wani irin shiga ne, kamar suna nema su horizon ɗina ni.
Kai, na dawo. Kullum irin abin da kake ɓata min rai kenan wallahi. Ashe kai ba jarumi ba ne ba. Daga sun yi magana kawai sai ka firgice ga baki ɗaya ka damu, ina ruwanka da su? Yaushe maganar su zai wani dame ka?
Haka ne fa. To ba komai.
Da Allah ka zo ka zauna kawai.
Kin gan shi na daba kenan.
Bai tafa ta zaci fasan tafi yake yi.
San masa wani ƙoshin wahala. Dube ta. Ai
Yanzu muke mitin ɗin rashin mutuncin da za mu mata.
Au, daman tuntuni ku ba ku sani ba, ke gaya musu, eh?
Ba 'yan mata, aka kwantar da hankalinku. Kun ɗauka na zo nan saboda na Dabo ya aure ni ne? Lallai. Ai wannan harkan kowa kawai ya kira bansa.
A to, tun da haka ne, da ya kamata bari mu sa a kama na abu sai a ci gaba da gashi. Ko me kika ce?
Naso, naso.
Nazo, nazo.
Makusanci na.
Makusanci na.
Soyayya ki sani a ranki kan so da hakika mun saba da juna.
Soyayya ka sani a ranka, ka so na hakika mun saba da juna.
Ni so ne gare ki sai bata, nike na sa a zuciyata, nike da kar da na jigata, nike na baiwa da gamata mai sona.
Ka sani a ranka, ka so na hakika mun saba da juna. Ni kai dai dubi masoyina, domin kai ne mai faranta ruhina. A raina koyan washe tunanina, auren ka ne cikar burina.
Soyayya ki sani a ranki kan so da hakika mun saba da juna. Yau kika jiniya ta so na kunno, shafi na so na buɗo me kika gano, baki faɗi ki daɗi ga kuma ɗanɗano. Zumar yau na laso na ji daɗi a raina.
Ka sani a ranka, ka so na hakika mun saba da juna.
Na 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 baki.
So so na karɓa.
Cire na tarko.
Kai nake roƙo.
Na baki amana na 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 na.
Soyayya ka sani a ranka, ka so na hakika mun saba da juna. Eh, taho kayo agazawa, da zuciya na bugawa, idanuwa na kaɗawa, rashin ka zai sani kuka masoyina.
Soyayya ki sani a ranki kan so da hakika mun saba da juna. Soyayya ta ban zuciya, so mai sa kwalla idaniya, rashin ki zai sa kukan zuciya. Ki ce ke mulkin zuciya na baki kaiwa.
Ka sani a ranka, ka so na hakika mun saba da juna. Da ni da kai mun yi sabo, kalar shigar mata zabo. Inda da rai ai da rabo, da ni da kai in mun yi aure mu zauna.
Soyayya ki sani a ranki kan so da hakika mun saba da juna.
Soyayya ka sani a
Gashi. Saya mana naman 200. Tumatir da albasa da attarugu. Ina ƙoƙarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Ubangiji. Allah ka wanye mana wannan damuwa ya Allah. Allah ka sare mu da sharrin shaiɗan ya Allah, Allah ka ba.
Yanzu Azima, duk irin abin da Alhaji yake miki, duk rashin mutunci, ya muku kyautan gida, ya muku komai ma iyayenki, ya muku goma ta arziki, kamar ke ne da ake haɗa baki da 'yan fashi su raba shi da dukiyan shi, sannan su mishi shegen duka, yana nan rai ga Allah.
Haba malama, da kuɗi na fa na zo ki bani kayan miya, da kuɗi na na zo, ba wai zuwa ne ki bani kyauta ba.
Eh, ni dai na ce ba zan sayar miki ba, ki je gaba. Na ce ba zan sayar da miki kaya na ba. Zalima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Azima lafiya? Azima? Azima? Lafiya ina ta faɗin? Ina ta faɗin da
Sun ki su sayar mini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Wani wai mu butulu ne. Alhaji ya ba mu gida muna zama kyauta. Kuma ga kuɗin da yake ba mu. Amma duk da haka na tura 'yan fashi gidan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya san wannan magana? Daga 'yan banga fa sai mai anguwa. Wa ya fitar da wannan boyen al'amarin?
Na gaya wa Saci da rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kin tona mana asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ki mana haka? Wannan ai magana ba wai magana da ya kamata ki faɗa ba ne. Zo mu tafi ciki. Zo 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 mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
A bani wake.
Wake? Hajiya, ashe mutum sai mutum ya jawo ka inuwa Ka mai da shi rana.
Malam, ban gane ba.
Wanda irin miki gane ba, ai kin fi kowa ganewa.
Da kuɗi na fa zan saya fa, malam.
A haɗa kai da yarki a jiyawa bawan Allah nan fashi, ba fashin ba ma shi ba ma fashin ne abin haushi ba. Ai ta dukan shi, ai ta dukan shi. An kusan kashe shi. Na rana da kuɗinki, me zan yi da kuɗinki? Kuɗi irin naku bana buƙata.
Wai me yasa ku mutane kuke da son ɗaukan abin da ba shi kenan ba ne? Me yasa kuke amfani da jita-jita?
Wani irin jita-jita? Ki je ku nemi kasuwa, kasuwa da yawa, ki je ki saya a wani wurin, bana buƙatar kuɗin.
A'a, Falmata, ya na ganki cikin damuwa hakan nan?
Wallahi na fito can angon ne.
Ko da yake ba abun mamaki ba ne, saboda na ji abubuwan da suke faruwa a gari. Abin da yarki ta aikata, shirin da kuke tsammani akan yata bai faru ba. Sai kuma gashi ya faru akan yarki, banda ma maganar sace-sace, sai gashi har maganar fashi, har ma ana tsammanin mai gidan ya mutu. Ikon Allah.
Haba Hajiya Mero, me kike nufi? Kina nufi ke ma kina zargin ƴata da wannan aikata wannan laifin?
Ah, ai ba zato nake yi ba, kuma ba wai na yi mata sharri ba ne, abin da mutanen gari suke faɗa ne ni ma na faɗa. Kuma kamar yadda kika tarye ni lokacin da nake tafiya kika jajanta mu maganar yata, shi yasa nake tafiya yanzu ganki nake jajanta miki maganar yarki abin da ya faru. Amma ni ban mata wani sharri ko kage ba.
To na san da ƴata Azima ba za ta taɓa aikata abin laifin da ake zarginta da shi ba. Sai dai kuma a yi mata sharri.
To ai ni ma ban ce ta aikata ba, ni ma abin da na ji a duniya kenan ake yayatawa. Shi yasa ni ma na jajanta miki game da haka. Amma ni na tabbatar da cewa kuma ina da yaƙinin abin da kuke shari ga kan yata ne ya koma gare ku. Ba damu.
Amma ai kin bani mamaki, har ke ba za ki iya zargin ƴata da za ta aikata wannan laifin. Tsakanin da ni da ke Allah ya isa.
Ya lafiya?
A yallaɓai, abin da muke gudun ya faru.
Me faru?
Alhaji Wada dai Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi
Allah taimake ka, shi sa na so tuntuna a sanar da hukuma. Alaikum salam.
Ai ya zama wajibi yanzu mu.
Ba shakka, haka yake ranka daɗe.
Lafiya?
Ina fa lafiya, Allah ya ma Alhaji Wada rasuwa.
Subhanallahi. Yaushe?
Wai yau.
Allah taimake ka, muna so ka mana izini mu kamo wannan yarinya domin da sa hannunta a mutuwar Alhaji.
Shut up. Baka da hankali ne? Tun ranar da ka zo na farko kake cewa da sahaninta. Duk inda aka kai ma da sahaninka a ciki. Ku tashi ku bar nan. Ku tashi ku tafi.
Ta sai an jima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
Alaikum salam, su waye ne?
Ranke daɗe, gata.
Sunana Detective Rose from State Criminal Investigation Department. An ce yanzu in tafi da ke.
Na shiga. Me na yi?
In kin je can za ki bayani. Mu je?
Umma!
Mu ce mu tafi.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Zo mu je.
Me ta yi?
Umma!
Mu je mana.
Na da ku kai mini ya.
An ce ni daga CID ne, an ce zan tafi da ita.
Wallahi ba za ku tafi min da yata ba. Wallahi ya taɓa ta yi kisa ba wallahi. Wallahi ya taɓa ta yi kisa ba wallahi.
Mun gode da wannan haɗin kai da kuka ba mu. Don da ba don ku ba, gaskiya da ta gudu. So, At any time muna bukatan ku, za mu kira ku.
Thank you, sir.
Yawa. Wannan kuma wace ce?
Wannan ita ce mahaifiyar wannan yarinyar.
Kina ji ko? Ba ma ajiye mutum a nan. In muka ga yana da gaskiya, za mu sake shi ya tafi.
Kai,
A wannan babar wannan suspect ɗin da muka kama ne.
Baba, haƙuri zaki, don har yanzu zargi ne. Kuma muna kan bincike. Idan har muka tabbatar da yarinyar nan ba ta da hannu a wannan kisa, za mu sake ta. Idan kuma muka ga tana da hannu, kin ga sai mu mika ta kotu. Kotu ita take da ikon zartar da hukunci a kanta, ba mu ba.
Ya ta ba ta yi kisa ba sai da a kulle mu tare da ita.
To ai baba, mu ba mu sani ba, bincike ne zai tabbatar mana da haka. Don haka ki yi haƙuri, ki koma gida.
Wallahi ba zan tafi ba sai an sake ni a
Ba da masa. Nan fa ba gidanki ba ne, kin ji abin da oga ya ce ko? Ki tafi, idan muka bincika muka ga tana da gaskiya za mu bar ta tafi.
Gara ku haɗa mu kulle mu gawai, ku kulle mu gawai.
Wannan damuwar ki ne, da Allah ku fita da ita.
Ki mana ogana magana, kina magana.
Ku je ku fita da ita.
Wai kukan me kike yi? Na fuskanci tun jiya da aka kawo ki nan gidan kike wannan kuka. Ya kamata fa ki gane cewa na an riga an kawo ki nan gurin, yanda kika san gida haka zaki sake kawai ki zauna abinki. Amma tun jiya da aka kawo ki kike wannan kuke kuke? Haba. Ki gane fa ni ma lokacin da aka kawo ni nan gurin haka na zauna ina wannan kuka. Amma gashi ne yanzu na sake, wallahi ni yanzu gurin ya riga zan min kaman gida. Ki sakata kawai a cikin gidan nan ba wani abu. An riga an kawo ki, ba abin da zaki iya yi.
Wallahi tallahi ba ni bace, wallahi ba ni bace.
To ai dama duk wanda aka kawo haka yake faɗa. Ni ma lokacin da aka kawo ni nan gidan haka na ce ba ni ba ne. Saboda haka abin da nake so da ke, ki sakata ki wala, ki bararraje kaman gidanki kawai. Saboda ni wallahi yanzu wannan guri ya riga zama mun yadda kika san gida haka ya zama mun nan guri. Charman dudu charman.
To ranka daɗe, sai yaushe ne saboda Allah zai zo ne?
Kar ka damu, ai komai ya farko zai yi ƙarfi.
Me so kake sai takalmi na gaba ɗaya gama siɗewa a hanyar zuwa police station?
Ba haka ba ne, ai yanayin aiki ne, kar ka damu.
Gaskiya dai kan da sake wallahi. Ha ba.
Dan Allah da Annabi ku taimaka mini ku sake mini ƴata don Allah. In tana gida sai ku yi binciken ku don Allah da Annabi ku sake mini. Ga wannan gwalagwalan don Allah, don Allah.
Wannan kin kamar cin hanci ne? Kuma don tsabar rashin kunya da renin hankali sai kaga ƙarshe sun shiga cikin gari suna cewa polis macuta ne masu cin hanci da rashawa, bayan ku kuke koya mana. Me wannan?
Taimaka ku sake mini ita don Allah. Allah da Annabi ko ya don Allah.
Hajiya, wannan kes ɗin ya fi ƙarfinmu, da masu gidanmu ake yi, saboda haka ba abin da za mu iya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da zan baki shawara ki ɗauka da ya fi. In kina da hanya da za ki samu wani lauya ko kuma wani da zai miki hanyar lauya, ina ganin shi kaɗai ne zai iya taimaka miki da za a ba da belin yarki. Amma in ba haka ba, wallahi haka za ki ta zuban kukan nan inda kika san indararo, wallahi ba abin da za su iya tsinana miki. Ni kaina da kika gani, ƙanina ne a nan gurin yau satin shi 2. Haka nake zuwa in zauna a gurin nan in ta kuka ina roƙon su, wallahi sun ki. A ƙarshe kawai Allah ya taimaka na samu lauya. Yanzu haka shi nake jira beli za a bayar. Inda za ki ji ki nemi lauya kawai shine mafi ala.
Allah, ina zan samu lauya?
To, Wannan kuma shi ne dai ban sani ba.
Sai dan gwada kawayena idan suna da shi su taimaka mini.
Eh, to in kika yi haka ya fi kyau kan, amma ni yanzu kin tsaya nan zai ta bata kanki lokaci.
Haka ne, to ya za a yi sai a hankali, mun riga mun saba.
Kawai kuna daidai.
Haka yanayin aikin yake. Kaya.
Nan ban ma bai taɓa kashe. Na shiga. Wannan ma kashe ni yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Ubangiji, wanda ya taimake ni ya Allah. Ina da samu lauya ya taimake ni, na san ya ta ba za ta taɓa wannan laifin ba ya Allah. Ba za ta taɓa yin kisa ba ya Allah, ya Ubangiji Allah ka bani wanda zai taimake ni.
Sajan Yakubu fa?
Amsa ya je ci abinci.
Okay. Kofur Iliya fa?
Sun fita special assignment sir.
That is good. Very kyau.
Mo?
Relax.
Allah bai gata nan. Mun kamo ta tare da taimakon mutane da kuma ikon Allah. Dan yarinyar nan ba ƙaramin wahala ta ba. Ka duba ila bai da tuni da uniform. Kata kata sannan mari ɗaya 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 sai da yarinyar ta mari bakwai a kuma tun ya labai.
Ƙwarai sa, ni ne shaida.
Ka ji wannan mu 'yan sandan da Allah har kai ma kana cewa kai ne shaida, kana tsaye mace ta mare ka.
Yanzu din ma idan ka bani dama sai in kwalla mishi ma kuma in biya.
Ke kina hauka ne ranka ya daɗe?
To wai wannan wace ce ne?
Sa wato wannan ita ce kashe kala.
Kashe kala.
Ita ce ta yi ƙaurin suna ranka ya daɗe. Tana tara mugayen mutane a gidanta. Daga ƙarshe mun nemi ta ba mu haɗin kai domin mu cimma burinmu. Taƙi. Idan aka fita ma patrol ranka ya daɗe sai ta musu waya sai su gudu. To yanzu gashi Allah ya kama ta ranka ya daɗe. Kashin ki ya bushe.
Zaman ku nake ko zaman kaina ko aikin ku ko kuma ni na zama informer ɗin ku.
Ku shigar da ita ciki.
La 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 la.
Dube ta da Allah.
Kama gani.
Irin su ne marasa mutuncin nan da suke bata wa 'yan sanda suna?
To a bakin uniform ɗinka. A bakin uniform ɗinka.
Ku ta da ita ciki. Za ki ga yadda.
Don't you ever touch me, no.
Ki mutu aka ce.
Wuce da Allah. Za ki ga yadda zan yi da ki. Nan ha, nan waje wasa ne?
Ai ranka ya daɗe wallahi dan kai ne ma sai na wai a baki uniform ɗinka ba za ka tattaka ka ba.
Rabu da ita, za ka zo inda za a kunna mata kala. Ba wai ta kashe kala ba? Shigar min da rahoton ta cikin mota ta turo.
Ba da masa.
Shigar.
Kashe kala ko ai wallahi da ni ne da sai na taka ki ga kashe kala sai na kunna kala a nan wajen.
Ƙaryarki ta ƙare kuma yau za ki tabbatar da cewa kin maru wannan kunci.
Ko kuma ce ƙarin ku ta ƙare ba? Har ku kun isa? Ba ku ga abin da na ma oganku a waje ba? Kar ku yi tunanin zan kai good 2 hours a cikin nan cell ɗin. Ƙarya kuke yi.
Ok, haka kika ce ko?
Haka ne.
Haka kika ce ko? Makiyu. Labai mu je. Ok sir.
Wace ce wannan? Tana zaune kashe kala na tsaye.
Wace ce ke? Ni kashe kala ina tsaye, ke kina zaune. Har kina da gas ɗin da na shigo ba za ki iya tashiwa ba, ni kashe kala. Kawai ki tashi min daga nan, tashi min! Tashi! Ke kuma ki daina kallo na. Ki daina kallo na!
Gaskiya Baffa, idan aka yi wa wannan baiwa Allah haka ba a yi mata adalci ba. Zamanta a gida da aka ce a jira Alhaji Wada ya samu lafiya shine adalci. Amma da aka ɗauke ta aka danƙa ta ga hannun hukuma ba adalci ba ne. Saboda akwai hukuma da yawa wanda ba sa aiki don Allah, ba sa abu tsakani da Allah. Wallahi tallahi Baffa, da na gama karatu na saka uniform ina, wallahi sai na karɓo wa yarinyar nan hakinta, sai na karɓo mata 'yancinta, sai na gano wanda suka aikata wannan abun akan Alhaji Wada, domin ina da tabbacin cewa ba ita ta aikata ba.
Wannan ai shashanci ne na banza da wofi. Ke har yaushe aka haife ki da wannan tunanin zai zo ya shiga kwakwalwarki? Ina aikin shari'a shekara da shekaru tun kafin ki zo duniya. Wato tunanin da kika yi ni bai zo kwakwalwata ba kenan? Eh? To menene laifi idan an yi wa yarinyar talala har sai Alhaji Wada ya samu lafiya? Menene laifi a ciki? Kuma kina sane da cewa yarinyar nan ita ake zargi da aikata kisan. Kar in kai ta wajen hukuma? To ina so ki san ni kaina hukuma nake yi wa aiki, kuma ba ni da inda ya wuce wajensu. Can aka kai ta. Inda magana adalci zaki yi, to wannan zan goyi bayanki. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, gun hukuma ya kamata ka kai ta, amma ya zama hukumar sun zama masu adalci.
To amma nasihar da zan miki a nan ita ce, duk lokacin da zaki yi magana ya zama na kin yi tunanin abin da zaki faɗa kafin ma ki furta.
Na ji.
To shi kenan, Allah ya miki albarka.
Amin. Sajida.
Na'am.
Ki haƙuri da kiranki da na yi.
Ba damuwa.
Sajida, Azima ƙawarki ce.
Sosai ma.
Ina so ki gaya mun wace ce Azima.
Eh to, Azima ƙawata ce. Don kusan in ce ma tare muka taso da ita.
Very good.
Fara aikinta a gidan Alhaji Wada shine sanadiyyar lalacewanta, kasancewan shi yana zaune mutum ne wanda ba shi da iyali. Kuma kin san zama da mutumin da ba shi da iyali da mace kamar Azima dole wani wasu abubuwa sa iya biyowa ba.
It's okay. It's okay, it's okay. Wannan personal life ɗinta ne. Ba shi nake so na ji ba. Ina so ki gaya mun dangantakan ku tsakaninku da zamantakewar da kuka yi.
Eh to, kamar yadda dai na faɗa miki cewa Azima ƙawata ce, kuma Azima mutuniyar kirki ce kamila. Domin kuwa kasancewan kama kanta da take ma ko samari suna tsoron kula ta, domin ko sun mata magana ba za ta kula su ba. Wannan dai talauci da na gaya miki yawa iyayenta katutu shine ya kai ta ga kama aiki a gidan Alhaji Wada.
Very good, very good, very good. Yayi haka. Sajida, na gode. Kuma wannan ba shi ne na ƙarshe ba. Za mu ci gaba da binciken abubuwan da suka kamata. Kuma a koyaushe idan bincike ya zago ta kanki zan sake kiranki, ko in ce za a sake kiranki.
Ba damuwa, insha Allahu zan zo.
Gode.
Ba damuwa.
Na gode sosai.
Na barki lafiya.
Thank you very much.
Na barki lafiya.
Na gode sosai. Yawwa. Jeki, ga ƙofa. Na gode.
In sake aiki, ni ina bacci ke kina bacci. In sa ki mun massage, ki je kina bacci, kuma ina miki magana ba za ki iya bani haƙuri ba ko? To bari in daidaita miki sautin da ba ki iya bani haƙuri ba. In sake abu ki je kina bin bacci ki gani. Ah, ci gaba. Ci gaba! Me haka kike kamar ba ki da ƙarfi? Ko za ki rama wata ne? Za ki daina mun kuka? Za ki rufe mun baki?
Kama abinci nake gani hannunki.
Abinci ne muka kawo mata.
To ya kamata ke za ki fara ɗanɗana kafin a bata saboda ƙa'idar mu ne a nan wurin.
Ba komai a ciki.
Ki ɗanɗana aka ce, ƙa'ida ce.
Ba damuwa.
Zuba ta. Na ba ku 5 minutes. Ku ganta da sauri.
Mun gode, officer.
Azima, haka kika zama Azima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Azima. Ki yi haƙuri, Azima. Allah ne sanadin zuwan kinan, ni ce sanadi. Domin ni na dinga yama ɗiɗi da maganar na a cikin gari har aka zo aka tafi da ke. Ni kuma ban yi haka da nufi ba, na yi ne domin na ɗauki fansar abin da aka wa mahaifiyata. Azima, ki yafe min, ki yi haƙuri, insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. Za ki fita daga nan, insha Allahu.
Ba komai Sajida. Allah ne ya kaddaro mu. Ba komai, ya wuce. Umma, ki daina kuka. Ni na san nawa ya ƙare. Ki ci gaba da bin addu'a, Umma.
Azima, naki bai ƙare ba, insha Allahu za ki bar nan. Azima, ga wannan ki riƙe a gurinki. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. In Allah yadda za ki fita.
To, to, to. Lokaci ya yi. Tashi mu tafi. Tashi, tashi mana. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ba zan iya cin abincin nan yanzu ba. Za a iya ajiye mun sai an jima.
Okay, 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 to. Mu je. Mu je, mu je mana.
Dawo nan.
Munafuka. Wato kin ci abinci kin nan ko? An ka miki abinci kin cinye kin nak. Me kike kokoyewa?
Ba komai.
Idan na bincika, na yi bincike, na tsinto wani abu a jikin kike ma kin san me gamina da ke. Kuka kike? Ai da ma kin ce ba abin da aka baki munafuka. Abin da suka baki kenan duka?
Su kenan wallahi ba komai ya
Idan na caje ki akwai saura kin san karo na da ke ai ba sai an baki labari ba. Ya da kallo. Zo ki ci gaba inda aka tsaya. Zo ki ci gaba da nan. Ai kuka kike?
Mutanen nan na Rafin Jaki, na rasa me suke jira da har yanzu ba su zo sun karɓi takardunsu ba.
Zai ci yarinyar nan a inda aka ajiye ta.
Zaka ga mai anguwa? Kafin sanin wa mai anguwa? To kafin sanin abin da nake yi ne.
Oh my God, da Allah nan kun ga asibiti ne, kuma guri ne da ba a buƙatar ɗaga hankali. Akwai patient da suke kwakwance. A matsayin ku na ɗan adam ya dace ku ɗan respecting nasu. Da Allah ku kwantar da hankali. Nan ba gurin hayaniya ba ne. Please. Amma ina zuwa. I'm sorry.
Kamar ya kenan?
I'm sorry, I'm sorry.
Ban gane ba.
I'm sorry.
Doctor, ban gane me kake nufi ba. Kamar bayani mana.
Sai ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, abin da ake ta ɓoyewa yanzu dole asiri zai tonu.
Kamar ya kenan ban gane ba.
Ah,
Alhaji Allah ya masa cikawa.
Ina nufin abin da ake rurrufawa yanzu dole asiri ya tonu. Dole mai anguwa ya sako hukumar 'yan sanda a cikin wannan magana.
Wallahi ba zai yiwu ba. Duk wanda ya zama da cewa da hannunsa a cikin wannan abun, wallahi sai an bankaɗo su. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Amma gaskiya an cuce ni. Ba zan taɓa yarda da wannan abun ba. Dole ne kawai a fito da gaskiya ita ya inda take.
I'm sorry. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Tana kan kowa. Tana kan kowa.
Ka ji abin da ya faru.
In banda rashin adalci da rashin kyautatawa, kai wannan lamarin ko lokacin jahiliya ma ba a yi shi ba. Ya ga wanda suka aikata laifi saboda tsabar rashin gaskiya kawai sai ka ce wai kun yi zaman mutunci da su. Don haka ba za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata ba.
Wannan ai rashin adalci ne da daƙiƙanci da rashin sanin darajar ɗan adam. Tabbas da ni aka ma wannan abun ba abin da zai hana ban cire mata hannu ba.
Shi ne gaskiyan abin da ya faru tsakanina da shi.
Wannan shine lokacin farko da ya fara neman yin lalata da ke?
Wannan shi ne na farko da ya fara nuna hakan.
Kin gaya wani maganar bayan ni?
A'a, ban taɓa gaya ma kowa ba, sai mahaifiyata ita kaɗai ne na gaya wa magana.
Ku nawa ne ma'aikatan da kuke aiki a gida?
Ni kaɗai ne wanda nake aiki a gidan shi, sai mai gadin shi, sai kuma wani lauya da yake zuwa, sai ɗan shi.
Shikenan, kar ki sake tattauna wannan maganar da ni. Zan san abin da zan yi.
Lafiya kalau yalla bai. Ah, yalla bai, lalle duniya da faɗi. Kana garin nan ko yalla bai?
Ai wallahi ba cika gani na ba, idan ka gani sai dai in wani kes ne haka yake gabana wanda da ke shi ne nake shigowa gari.
To ikon Allah. Wato akwai abin da ya shigo da kai kenan yalla bai.
Haka ne. Yanzu ma dama ina so in dan tattauna da kai ne akan maganar rasuwa Alhaji.
To ikon Allah.
Shin ko kana da wata masaniya, wato ko wani abu wanda zai iya yake da alaka da rasuwarsa?
Eh to gaskiya ban da wani masaniya. Sai dai ka san ni dai lauyan Alhaji ne. Yakan zo mu dan tattauna game da business ɗinsa. Sai dai kuma fa akwai wani wanda yake zuwa yake shiga ta 'yan iska yake zuwa gidan nasa. Kuma na lura kamar yana neman 'yar aikin gidansa. So da yawa nakan ji wani lokacin ma shi Alhajin yakan ce kai mata abin tsoro ne.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Shi ɗin da kake magana a kai, ka san inda za a iya samun sa?
Eh to ƙwarai da gaske na san inda yake.
A matsayinka na mai gadin gidan Alhaji, nake son tambaye ka, shin ina kake ko me kake lokacin da aka shigo aka yi wa Alhaji kisan gilla a cikin gidan nan?
Wallahi ranka daɗe, ni ne mai gadin gidan nan, kuma idan na zo aiki nan wajen har gari ya waye ban rantsa ido. Wallahi ni ma kaina ban san ta inna aka yi aka shiga gidan nan aka wa Alhaji mugun aiki aka masa irin wannan kisan gilla ba.
A da su waye suke aiki a gidan nan?
Eh, ranka daɗe, da akwai wata tsohuwa da ta taɓa aiki a nan, amma ita Allah ya mata rasuwa, sai kuma wata yarinya Mamayo.
To ita Mamaye, ko ka san dalilin da ya sa ta bi gidan nan?
Ranka daɗe, wannan gidan ni ba da hurumin shiga cikin gidan, balantana har na san meye dalilin da ya sa ta bar gidan. Ranka daɗe, sai dai akwai ranan da ina zaune a nan wajen ta fito tana zage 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 zage, har na tambaye ta ma ba ta saurare ni ba. Wallahi ban daga wannan ranan ban sake ganin ta, ban sake jin ɗuriyar ta ba. Ni ban san inda take ba.
Baba, dama ina so in yi wa yarki Mamiyo tambaya ne. Akwai abubuwan da nake so in ji daga gare ta ne, shi yasa nake so in ganta.
Momiya kun taho tare da ita ne?
Ha, tare kuma? A, ma'ana ina nufin in tana na mun sallama da ita saboda mata tambayoyi.
Ai momiya rabanta da gidan nan shekaran ta 1 da wata 6. Ban sa ta ida ba.
Shekara 1 da wata 6.
Shekaran ta 1 da wata 6.
To ita mami yanzu akwai wani laifi da take miki ne wanda ba kya so ko koya?
Akwai ƙwarai da gaske.
Abu ne tun ɗazu ina ta jiran ki zaki shanya ni sai ka ce wani kanzu. Haba tun ɗazu, haba da Allah.
Haba na dabo. Ni daɗi na da kai wallahi ka fiye gadan abu. Kai ka san fa abin nan dole sai ana yi fa ana taku. In ba haka ba kana nufin idan aka gane me nake ciki ai sai in samu matsala saboda Allah.
To yanzu kawai mu tafi mana kawai.
A'a, na dabo. Ka dai bari yanzu mu shiga sai dan canja kaya ko?
Ni magana canza kayan nan ki bar shi kawai. Haba. Ke baki san mutane da munafurci da sa ido ba, yanzu in suka ganki a haka za su zata zan tafi raka kanwata makaranta ne. Eh, haba sweetheart Allah kuwa.
Mu je kawai ba?
Baby, baby, mamiyo na. An fara sa miki idan ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oh, malam, ashe mu muna ta aikin banza, yarinyar nan da muke tura ta makaranta. Gurin lalataccen yaron nan take tafiya?
Na dawo kenan.
Na dawo. Na fa tafi ba zan je gidan su Abu mai dambu. Shi ne fa ina binta a baya bata sani ba. Ina binta na je na ga inda take. Ya wuce.
Amma ai ta riga nan fa ta shirya da sassafe fa ta fita ta sa uniform ɗinta da komai. Ashe ba makarantar ta je ba?
Ba makaranta ta tafi ba, malam.
Za ta zo ta same ni. Za ta zo ta same ni. Ai wallahi ban haifi yadda za ta fi ƙarfi na a gidan nan ba. Ƙarya take. Ƙarya take. Kuma sai ta zo ta yi bayani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu baba, ina wuni?
Yawwa. Lafiya. Lafiya.
Ina wuni. Umma, akwai abinci ne? Wallahi yunwa nake ji.
Mami.
Na'am baba.
Zauna. Ashe tafiya makaranta da kike da sassafe na munafurci ne, ba makarantar kike zuwa ba? Kina zuwa wajen mara mutuncin nan?
Mami.
Bari in gaya miki. Kul! Na dabo ko?
Ha.
Ashe wajen ɗan iskan yaron nan mara mutunci kike tafiya? Na dabo.
A'a baba, wallahi ni ba gurin shi na je.
Shiru shiru! Wannan tambaɗaɗɗen yaro da dukkanin nan an san lalacewarsa. Shi kenan mu maza mutanen banza ko?
Baba, saƙo fa na bashi, an bani aika ne aka ce saƙo.
Kai, rufe mun baki, shashashar banza, shashashar wofi. Zan miki ƙarya ne? Ban ganki ba ne?
Wallahi baba na je.
Wani irin sako ni da na ganki iri-iri. Wani irin sako ni da na ganki iri-iri. Kin shiga gurin? Kin shiga gurin shi?
Mama, wallahi na je makaranta na kai mishi aika ne fa.
Ai kan waye? Waye za a yi keki wajensa? Wannan lalatacce.
Saƙo aka ce ne.
Yau za ki gaya min inda kike tafiya muka tura ki makaranta.
Wallahi baba, wallahi tallahi ni ba gurin shi nake zuwa ba baba.
Malam, malam da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kaga irin abin da nake gaya maka. Bin yaro gashi ka faɗi, yanzu idan ka ji ciwo ina zan sa kaina? La ilaha illallah Muhammad. Hakuri.
Saboda Allah. Ba ka ganin irin wannan wahala da muke yi. Amma yarinyar nan a ce za ta mana wannan shaidanci saboda Allah.
Kai haƙuri malam, kai haƙuri.
Ba dole rai na ɓaci ba. Wallahi dole rai na ɓaci.
Dole ranka ya ɓaci, amma sai mu bi su da addu'a ne. A bi su da addu'a. Ba ka isa ka tankwara ta da tankwar ba.
Malam Idi ya zo siyayyan kaya.
Saurara abin da muke faɗa kake yi? Sai ba da ku nake ba fa. Ka na zo siya fa.
Kai, zo nan. Ka zo na ce.
Malam Idris. Malam Idris. Ka kawo min kayan nan.
In kai wasa zan fuffuske maka wannan gashin naka.
Ina sai mun maka aski da kwalba.
Da Allah ku yi haƙuri. Ka zo kana tara iska a shago? Dube shi da Allah.
Gaskiya kana tara yarwa nan za mu daina zuwa shago.
Kai da ganin ka ba mutumin arziki ba ne, da ganin wannan shigar da kai. Kai ba mace ba, ka je ka wani daura zani ba in yamur ba. Dube shi da Allah. Nonsense. Kai wannan ban yarda da shi ba. Wannan na san shi.
To wannan ba abu ne da za mu tsaya mai shiru a kai ba. Kamata ya mu tura yaran mu ko da cikin fararen kaya ne sai su yi aiki a kai. Amma ka tabbata shi ne?
Na shi ne. Shi ne ranka daɗe.
To zuwan ka ya amfani. Zuwan ka ya amfani.
Watan baya da ya wuce akwai wani bayan Allah da muka sa isa da shi a nan gurin. Shin yana zuwa ko baya zuwa?
Gaskiya ranka daɗe, kusomi na da yawa, ba zan iya gane wa kake nufi. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ƙwarai da gaske. Wannan waje naka waje ne ba wajen zuwan mutum ɗaya ba. Wannan zai zo, wannan zai zo. To amma
Tabbata idan ka ga wannan. Ce mun na dawo shi masofa na ne sosai. Wanda ya kai sati 3 bai zo shago ba. To amma na yana kira na a waya in je in kai mai kaya ban isa lalle na sa.
Shikenan, fine. Tunda har kun samu kuna waya da shi, kana kai mai, kana kawo mai, so za ka iya ba mu number wayan shi.
Amma dai lafiya ko lafiya ba wani matsala.
Lafiya
A ba komai.
To shi kenan.
Ina neman sadaka.
Wani ɗan kutu kai? Me wa ku me yasa kuke da damun mutum ne iye? Ba dama mutum ya shige huta da bebin sai ku zo ku dinga wani barace barace. Eh? To idan na ƙara ganin ka a nan gurin ka zo yana tattaka ka. Tafi kaman waje. Lafiya?
You are under arrest.
For what reason? Eh? Akan na kori almajiri?
Idan mun je can za ka yi bayani.
Oh, ofisa, ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka, ina da kuɗi da yawa a ciki. Zan baka magana ya
Ba damuwa, in mun je za ka yi bayani.
Eh, sweetheart.
Ji.
Aresa mana! Na gaya mun akwai kuɗi a ciki wallahi, ina da kuɗi.
Sa sa ciki.
Shiga.
Shiga!